Haka ne. Kamar yadda ɗan uwa Ahlus sunna suka faɗa mana da salafus salih, magabata. Magabata. So magabatan da dukkan mu a gurin, ba kowane magabaci ba da kawai ya gabata a yayi shekaru 100 da suka wuce ko shekaru 1000 ko sun wuce shi kenan kawai da abin da zo mutum mutum ne a shekara 1000 ko a yau. Saboda haka da wannan matsalar da ake samu an da yana samun ta. Kabila ya kashe Habila. Ɗayan Adam immediately suka zo duniya ɗin nan, ba da alfasad wa iraqatu jima'a min darfina. But akwai kuma a gefe guda ɗaya kuma akwai atrafin mu'min, akwai tarafin mu'min. Haka ne, ko mai ƙarancin shi wannan tarafin mu'min akwai shi a dukkan zamanin annabawa, dukkan zamanin ma'asumai da sauransu. Abin da muke tari kenan da a siratul mutasharri'a, mutanen da suka yi zamani da shari'a. Haka ne, mai shar'anta shari'a sai suka zamanto suna mu'amala da na musamman wanda aka san su da tsoron Allah da ilimi. To a ƙa'idar su ta tsoron Allah da ƙa'idar su ta ilimi, to ya sa wannan ɗin ya zama mabna na shari'a. To amma mabna na shari'a hakika kashifi ne cewa tasarrufin sannan kasancewarsu na Allah ne, kasancewarsu malamai ne. Wayannan sababin guda biyu ya nuna cewa ma'asumi ne ya kasance na haka, ba sa saba mishi. So yana kashafi da shi. To haka nan kamar yadda siratul mutasharri'a yake nuna, siratul uqala yake nuna. To wa kazalika al-insanu malikun li dhimmatihi aidan, abu na uku kenan. Haka nan mutum ya mallaki zimmarsa, in ta shagalta wanda ya halicce ta ya shigarta ta, to ya kuma ban masa wasu ɓangarori wannan wasu spaces, clusters, waɗanda a cikinsu a wannan zimma ɗin sai in shi da kai shekara kamar ya karɓi bashi. Misali wanda ya karɓi bashin banki, wani lokaci su ce sai ya kawo takardun gidansa. Yanzu kaga gida ya zama da rataye, ba zai iya sayan shi sai dai izinin banki. To haka wanda ya karɓi bashi, kaga a cikin dukiyar shi yanzu ya shagala zimmarsa har sai ya samu bara'atu zimma, sannan zai yi tasarrufi a yanda yake so. Fa haza ma'anahu, fa masalan law istadana shakhsun mablagan min shakhsin akhar, misali da mutum zai karɓi bashi a wurin wani, fa inna ma'anahu ishgaluhu li zimmati, ma'anan wannan wancan wani ya shagalta zimmarsa, ko kuma shi da kansa ya shagaltar da zimmarsa fi muqabil zalikal mablag, wurin muqabilin wancan mablag. Wa inna ma jaza lahu tasarruf fi zimmatihi, ya halatta ne ya yi tasarrufi da zimmarsa da annahu yamtaliku, saboda ya shi mallaka, ya ga dama karɓa, ya ga dama kai karɓa. Walahu sultanatun alaiha, yana da sultana akan zimmarsa. To wannan shine na biyu, al-milkiyya al-haqiqiyya wal milkiyya zatiyya. Akwai kashi na uku, milkiyyar i'tibariyya. Shi da milkiyya na i'tibari, wa yuradu biha as-sultatu ala allati tuthbitu lil insan bi tasbutu. Wato ana nufin as-sultana, iko da mulki wanda yake tabbata lil insani ga mutum bi i'tibarin min ash-shari' al-muqaddas, da la'akarin shari'a muqaddasa, au bi itibaril uqala, ko da la'akarin masu hankali, li maslahati min al-masalih, don wata maslaha daga cikin maslahohi. Wannan shi kira itibariya. Yayi kama da takardan kuɗi da kake da ita, an ba ta itibari, international passport an ba shi itibari. Saboda haka na idan ka je immigration na kowace ƙasa, in za ka fita ta ƙasar ku, suna dubawa ne don su tabbatar da itibarinsa. Idan ka je wata ƙasa, za su ɗauke shi ne don su tabbatar da itibarinsa. Visa da ake bugawa wasu ƙasashe, tsakanin wasu ƙasashe da wasu akwai visa, kamar hatta Najeriya da America, Najeriya da Burtaniya, Najeriya da Iran, Najeriya da duka akwai visa. Ba ka da visa ba za ka shiga ba, ba ma za a bari ka fita ba, jirgin ma ba zai ɗauke ka ba. Da haka jirgi sai sun tambaye ka visa kafin mene, su tabbatar ko da kana da booking duk ka cika sharuɗan fita, takardun kalami lafiya lau, visa ka ba. Haka ne? To wannan visa ɗin itibariya ce. Passport ɗin nan itibari ne, gwamnatin Najeriya ta ba shi itibari. In ta ga dama ta janye itibari, shi kenan zance ya ƙare. Kuɗi itibari ne, in an ga dama ka janye itibari sai ta zama takardar banza. Wasu ku suna raye a lokacin da Buhari ya janye itibarin kuɗi, ya canza kuɗi a lokacin yana soja. Wasu daga lokacin suka kare. Saboda mene? Saboda su suna aje kuɗi ne a kuɗaɗe a gidansu, ko.
Ba sa son su fitar da kuɗin saboda wani dalili ko wani. Saboda haka nan sai kuɗi suka zama takardun maza. Suka yi ta kuma ba kansu tunanin cewa ai zai wannan ba zai yiwu ba, ai za a yi kaza, ai ana addu'o'i, ai ana wane. A ƙarshe kawai tabbata haka har aka sauke ba, har aka sauke ba, har ba canza kuɗin ba, ba a dawo da wancan kuɗin ba. To wannan lokacin ma ai ya canza kuɗi lokacin zaɓen nan. Sai dai ba kashe tsohon kuɗi ba, sai aka ce to sabon kuɗi kuma yana zuwa shi. Sau da aka yi dinga zuwa. To yanzu kuma sai muna da takardar ₦1,000 kala biyu, takardar ₦500 kala biyu, takardar ₦200 kala biyu, takardar ₦100 kala biyu ne shi mako kala biyu. Ko ₦100 ba mu da kala.
Kala ɗaya ce.
Kala ɗaya ce. Da 1,000 da 500 da 200 su ne aka sake su. To da an ɗauke itibarin tsohuwar, ko da kana da ita ba za ta kasu ba. To ka gani? To wannan shine wani ya ba da wannan la'akari din, aka ɗauka wannan la'akari. Fa masalan law zahaba al-insanu ila suq, misalin sa da ya ba da, da mutum zai tafi kasuwa, wa dafa shay'an min amwalihi li shakhsin akhar, sai ba da kuɗin sa ga wani mutum, washtara biha sil'atan mu'ayyan, sai wata kadara ta musamman. Fa inna lahu hina idhin haqqu tasarruf fi sila, a lokacin yana da haƙƙin tasarrufi a wannan kadarar da ya sai. Falahu an yabi'aha, in ya ga dama ya je ya siyar da wannan sila, au yahudiya, ko ya ba da hadiyarta, aw ya tasarrafa fiha, ko ya tasarrufi da ita, bi ayyi nahwin min anha'i tasarruf, kowane nau'i. Kaga shari'a ta ba da itibar, uqala sun ba da haka nan shari'a ta ba da. In ka je da kuɗinka ka ba da, mai kaya yadda ya baka kaya kuka yi musaya, shi kenan. Kana da haƙƙi, shi ma yana da haƙƙin ya sarrafa wannan kuɗin. Ba da an dafa a miƙidara min almal, bayan ikibala, bayan ya riga ya ba da miƙidari na kuɗi a musayan wannan abu, illa li'anna shari al-muqaddas wal uqala qad itabaruhu malikan. Wannan saboda shari'a mai alfarma, haka nan masu hankali sun ɗauka haka a matsayin mene? A matsayin shi ne mamallakin wannan sil'a ɗin. Walau lam ya'tabiru ash-shari'u wal uqala lahu dhalika, da masu hankali ko shari'a ba su yi masa itibari da haka ba, lam takun lahu milkiyya, da ba zai zama yana da mulki akai ala shay'in min al-ashya, akan kowane abu daga cikin abubuwa ba. Wani zalika ubira an hadha nahu min al milkiyya bil milkiyya al-i'tibariyya, to ake ɗaukar mulkiyar i'tibariyya, ake ɗaukan wannan. To kenan mun ba da kala uku na nau'o'in mulkiya da dan mu fahimci wannan Imam Zainul Abidin ne kenan. Mulkiya haqiqiyya muka ce wannan ya takaita da Allah ne. Mulkiya zatiyya wannan ya ta'allaka da mamallakin abu ne. Mulkiya i'tibariyya shine wanda shari'a ta ba da. To wannan uku ina ganin shine zai zo, shine mulkiyar da muke da shi akan matarsa. Ai ba ya halicce ta ba ne balle ya zama mulkiya haqiqiyya. Ai ba ya haife ta ba ne balle ya zama mulkiya zatiyya. Saboda haka nan wani yarjejeniya ne na musamman shari'a ta yayyafa masa wannan mulkiya, ta ba shi itibari a haka. Don haka na audatin ila nassi shari'i, idan muka dawo zuwa ga nassi mai albarka, za mu tarar da cewa wa ba da an awdahna al-maqsuda min al-mufradatayn al-muqaddimatayn, bayan mun yi sharhi akan maqsudin mafradojin nan guda biyu, al-milk wa nikah, na'udu ila nassi shari'i. Yanzu bar mu dawo nassi mai albarka, linafhama wajh at-ta'bir, wajh ta'bir al-imam Zain al-Abidin, dan mu fuskanci, mu gane a mafuskantar Imam Zain al-Abidin salamullahi alaihi an zawjiyya da ra'iya, a lokacin da yake ta'biri akan az-zawjiyya ya kira shi da ar-ra'iyya, haisu qala amma haqqu ra'iyyatika bi milkin nikahi, ka gani ya ga milkin nikah. To wa yattadhu ladaina man sha'a i'tibar hadhihi al-malakiyya zawjiyya min qabil al-alaqa ar-ra'i war ra'iyya. Mun fahimci dai cewa i'tibarin, sababin i'tibarin Imam salamullahi alaihi ga wannan alaƙa na auratayya, cewa ya shiga sigar alaƙar mai kiyo da wanda ake kiyo. Fa inna zahira min khilal ma zakarnahu anna man sha'a zalika, cewa makomar haka kamar yadda muka ambata, huwa kaunu zawji malikan li zawjati bi milkin nikah, shine a miji ya mallaki matarsa da mulkin a mallakan aure, mallakan aure. Wal muradu min an-nikah, abin da ake nufi da aure mun fada, wal ma'ana tsani shine ma'ana na biyu min al-ma'ana ma'anayen mutaqaddimai.
Haka ne daga ma'anoni guda biyu da suka gabata. Wal.